To fa, sabon update ya fito akan masallacin Aliko da ake rikici a kansa, wanda ke kusa da ofis ɗin Hizba na ke Sharaɗa. Har ta kai ta kawo a halin yanzu gwamnan jihar Kano fa ya shigo cikin maganar. Idan ba kuma ta abubuwan da na gaya muku kwana 4 da suka wuce shine fa. Asali kafin Alhaji Aliko ya gina filin fa, ya tuntuɓi ofishin Hizba da cewa fa idan aka gama wannan masallacin za a danka musu allegedly. Wanda hukumar Hizba sun saddakar da cewa masallacin nasu ne, an gama za a danka musu. Kwatsam yana gamawa fa ya saka ranar buɗewa, ya danka shi a wajen wani malami daban. To da suka ga an saka ranar babu su ne nan fa, shine suka kai ƙara aka dakatar da buɗe masallacin. Kuma sannan aka buƙaci da sabon limamin da shi wanda ya gina masallacin da su hukumar Hizban da su hallara a gaban hukumar shari'a ranar 6 ga watan Oktoba. Abin da ya kamata ku sani anan shine fa, da aka tashi tura wannan wanda ya gina wannan masallacin leta da ya dakatar da buɗe wannan masallacin, ba wai an tura masa bane saboda bai ba hukumar Hizba ba. An tura masa saboda ya saba dokar buɗe masallatai a jihar Kano, bai bi ka'idoji ba kamar yadda suka faɗa a takardar. To shekaran jiya ranar 6 ga watan Oktoba fa da aka je wajen taro fa, kowa ɓangaren hukumar Hizba sun zo, ɓangaren gwamnatin Kano sun zo, amma shi ɓangaren Aliko bai hallara a wajen wannan taro ba. Tambaya ta farko da aka fara shine, me yasa ya halara bai zo wajen wannan taro ba? To abu ɗaya da ya kamata ku sani shine, su fa a dokar hukumar Hizba fa, kowane ɗariƙa kake a cikin addini ana tafiya da kai. Ko a masallacin da Baba Ganduje ya ba su fa, akwai limami daga ɓangaren Izala, ɗariƙa, Tijjaniya, kai har wanda ba su da ma fanni addini akwai limamin su da ke wakiltar su. To ma ɗaya daga cikin abin da yasa suka yi fushi fa allegedly shine fa, da shi mai gidan man Aliko tashi danka wannan masallaci, sai danka shi a hannun wani malami, shi ko malamin sai ya samu malaman Izala guda biyu ya basu. To tsakanin masallacin Hizba da wannan masallacin ba nisa. Kuma ya gina da farko da cewa da sunan ya basu, daga baya ce bai basu ba kuma, amma a wancan ɓangaren ya kira malaman Izala kawai, nan kuma sun raba malaman sun ba kowane ɓangare, suna ganin da cewa ba ya adalci ba. Kuma sannan bugu da ƙari, in dai har ba na 'yan Hizban bane, a dokar masallatan sun yi kusa a gina su na Juma'a a wannan takin. To ta yadda gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf shigo cikin wannan kes ɗin fa, cewa ya a tambayar masa shi mai gidan man Aliko, ko in ce wanda ya gina wannan masallacin, nawa nawa ya kashe a biya shi ya ba a danka 'yan Hizba wannan masallaci. Shi kuma shine bai zo wajen wannan taro ba. To tunda wanda ya gina wani masallacin ya ƙi ba da haɗin kai fa, to shi ya ƙi ya siyar, kuma ya ƙi ya bi dokar Hizba, kuma ya ƙi danka 'yan Hizba. To shine aka lalubo dokar da ya ɓalla ta cewa masallatan nan sun yi kusa, aka hana shi buɗe wannan masallaci. To dai har yanzu nake muku magana akan haka aka tsaya akan wannan labarin. To dai shine abin da ke faruwa shine har yanzu ba a san wani mataki shi mai wanda ya gina masallaci zai ɗauka ba, domin bai halarci taron da hukumar shari'a ta gayyace shi ba. Wasu na ganin da cewa masallacin shi ne yana dama ya saka wanda ya ga dama limanci, shi ya gina da kuɗin shi. Wasu na ganin da cewa ai ya zama wajibi fa ya bi dokar Hizba fa a wannan takin, tunda ya da ya yi musu magana daga baya canja allegedly. To amma me ra'ayinku akan wannan topic ɗin? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.